Tambaya za mu amsa yanzu ta wani bawan Allah da ke garin Kano, ana ce masa Saifullah, ya kira ya yi tambaya. So kuma sai muka ga tambayar tasa akwai buƙatar al'umma su ji, domin idan sun ji su amfana. Shi ya yi mafarkin tsutsotsi suna fita daga jikinsa. Kun san tsutsa da yake tana daga cikin abubuwa wadda suna da tada hankali, ko a jikinka ka ganta sai ka ji gaba ɗaya gashin jikinka ya yi ya. To ballantana a ce ga ka a mafarki ka ganta, duk da ka zazzage rigar ka sai ka ga tsutsotsi suna fitowa. To yaya mafarkin nan nasa? Shi mafarkin tsutsa a wani lokaci alheri ne a yanayin mutum, a kuma wani mutumin mafarkin tsutsa ba alheri ba ne. Mun gane? A mafarkin tsutsa wani mutumin tana nuni zuwa ga wasu halaye, musamman idan tsutsar ta zama fararen tsutsotsi ne. Suna nuni zuwa ga halaye da mutum zai tsinci kansa na alheri idan har mutum ne da bai da damuwa haka. In kuma mutum ne wanda yake dan cikin damuwa ya yi mafarkin tsutsa fara tana fita daga jikinsa, to in Allah ya yarda wannan ana nuna masa bakin ciki da kunci da yake fama da shi a rayuwarsa shi ne zai kare, ba wani abu ba. Don haka ita tsutsa a mafarki, idan har mutum ya yi mafarkinta, to wannan shi ne karkasuwarta. Amma idan mutum ya yi mafarkin tsutsa tana fita daga idansa, mutumin da ya yi mafarkin tsutsa tana fita daga idansa, to shi wannan mafarkin ana nuna masa cewa imaninsa yana da rauni. Ya yi maza ya yi ƙoƙari ya gyara abubuwan da yake yi wanda Allah baya so. In kuma mutumin da shi ma ya san imanin nasa ya yi rauni ne, ko yana shiga abubuwan da ba su kamata ba, shari'a ta hana, to ana nuna masa fitar tsutsa a idansa kafirci. Ayyukan da yake za su iya kai shi zuwa ga ya kafirta. In kuma mutum ne da ya san cewa shi ma yana aikin asha, an mara magana bai daina ba, to fitar tsutsa a jikinsa a idansa tana nuni zuwa ga halakarsa ne da kuma mummunan al'amura da yake aikatawa a yau da kullum. Mutumin da ya ga tsutsa kuma tana fita daga haƙwaransa, to shi kuma wannan fitar tsutsa daga haƙwaransa ana nuna dukiya ce za ta zo masa, ko dukiya ce yake tarawa ta haram. Dukiya ce yake tarawa ta haram, ko ma a ce ta sata kai tsaye. Don haka kenan fitar tsutsar gargaɗi Allah yake masa, wannan abubuwa da yake taɓawa wanda ba su halatta gare shi ba, ya iya bakin ƙoƙari ya fita daga layinsu. Fitar tsutsa daga baki fa kawai, ko kuma daga harshe, kawai bakinka ne tsutsa take fitowa, kun ga ya bambanta da harshe ba? So ko kuma a ce tsutsa tana fitowa daga cikin harshen sani, to shi wannan ana nuna masa cewa mutum ne mai afkawa cikin mutuncin mutane. An gane mai afkawa cikin mutunci a irin masu zama su yi ta gulmace-gulmace, su yi ta waye. To gargaɗi ne Allah yake masa, gulmace-gulmacen da yake yi ya yi yawa da munanan maganganu akan mutane, ya iya bakin ƙoƙari ya daina, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai sanya azabtar da shi. In kuma ya ki ya daina, to labarin zai same shi. A ita kuma baƙar tsutsa fa, mutumin da ya ga baƙar tsutsa tana fita daga jikinsa, to shi kuma wannan ana nuna masa wasu sun masa makirci ko sammu ko dai wani jifa haka.
Wasu sun masa wani matsala haka, ko kuma wasu suna shirya masa wata dabara da za su karɓi kuɗi a hannunsa. To wannan sai iya bakin ƙoƙari kar ya fada cikin wannan yanayi, ya fita daga cikin wannan al'amarin. A farar tsutsa kuma fa, idan mutum mai yawan shiga a tsakanin al'umma ne, to ana nuna fitar tsutsa daga jikinsa shi kuma alama ce ta cewa shi munafiki ne. Sai ƙoƙari ya daina wannan hali da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Amma wanda ya san shi baya da irin wannan matsaltsalu fa, to shi kuma wannan ana nuna masa fitar farar tsutsa daga jikinsa a samun wasu mutane ne da za su yi ayyuka tare da shi don su nemi amincewarsa ba tare da sun cutar da shi ba. A shi kuma mutumin da ya zama ya yi mafarkin tsutsa tana fita ta gabansa ba, ta fitar tsutsa ta gaba, idan mutum sabon aure ya yi ko bai taɓa haihuwa ba, tana nuna masa ‘ya'ya ne wa'innan. Ma'ana matarsa za ta samu ciki, za ta haifa masa ‘ya'ya. Idan tsutsar ɗaya ne, ɗa ɗaya ne, in tsutsar ba ɗaya ba ne gwargwado, insha Allah kuma rabbi ne zuriya ce zai samu a kai tsaye. Don haka sai ya zama ya yi farin ciki da wannan abu da ya gani insha Allah. Mutumin da kamar ya ga kawai yana zazzage rigarsa fa, kamar shi wanda muka gaya muka faɗa ɗin, shi Saifullahi ɗin, in ya zazzage rigarsa ta baya kawai sai dinga ga tsutsotsi farare suna fitowa. To wannan kuma alkhairi ne zai shiga ciki da hutawar rayuwa, zai fita daga tsanani da yake ciki insha Allahu a nan lokuta masu zuwa insha Allahu. In kuma mara lafiya ne fa, to ana nuna masa cewa kai tsaye a zai samu warkewa daga cikin wannan jinya da take damunsa insha Allahu. A shi kuma mutumin da ya ga a tsutsa tana fita, amma shi kuma wannan tsutsar da take fita shi ma ta tsakanin kamar wushiryar bakinsa ne ko haƙwaransa ta ƙasa fa. Shi ma wannan ana nuna masa zai samu dukiya ne wanda dukiyar ba mallakinsa ba ce, sai ya iya bakin ƙoƙari ya zama ya fita daga wannan layin al'amarin insha Allah. Shi kuma wanda ya yi mafarki, kamar misali mace budurwa ko namiji marar aure da ya yi mafarkin cewa ga tsutsa, fara tsutsa tana fita daga jikinsa haka. To idan marar aure ne, in mace ne, miji za ta samu insha Allah wani mai hikima wanda ya zama zai kula da lamarinta sosai. In shi ma namiji ne, to insha Allah zai samu wata mace wadda za ta zama ta kula da rayuwarsa sosai, ba wani muskila a ciki insha Allah. Shi wannan abin da zai samu kenan in Allah ya yarda. In kuma mutum mai aure ne fa, ya yi mafarkin fitar tsutsa daga kan misali mace mai aure, sai ta yi mafarkin tsutsa tana fita daga kan shimfiɗarta. To ita kuma wannan ana mata gargaɗi ta kula da matan da suke shigowa gidanta. Akwai wadda suke neman su haɗa ta da mijinta wanda ba mutanen kirki ba ne, suna ƙoƙarin su haddasa mata munafurci a tsakaninta da mijinta ya rabu da ita. Sai ta yi iya bakin ƙoƙari ta daina amincewa da sauran mutane domin ne kar ya zama an samar da matsala gare su.
Sannan idan mace ce matar aure ta yi mafarkin tsutsa tana fita daga bakinta, to ita ma wannan ana nuna mata faɗakarwa ne gare ta, akwai wasu masu shirya mata wani abu na makirci da suke son su fidda ita daga gidanta, kamar yadda tsutsar nan take fitowa daga cikin gida, a daga bakinta insha Allahu. Don haka sai a iya bakin ƙoƙari a kiyaye abin da muka faɗa ɗin nan insha Allahu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil.